يا ربي يا من جنده الدهر غالب ولو ذوقت أراهم يا مؤملا. لك الحمد والشكر المسرمد دائما، ولن يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآله وأصحابه ومن كان مرسلا. اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Uwana musulmai, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da muka haɗu a wannan gari mai ɗumbin albarka, garin Niger, a wannan anguwa Tungan Malam, ba don komai ba sai don Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da farko dai muna jaddada godiyarmu ga kwamiti na wannan maulidi, wayanda suka tsara wannan maulidi, muna matuƙar yi musu godiya, ko muna ƙara jaddada godiyarmu ga Malam Jamilu da Malam Hassan da suka yi tattaki duk nisan wannan guri har zuwa Zaria gurinmu domin gayyatar maulidin manzon Allah sallallahu. Wannan ya nuna cewa sun mana shaida da cewa mu masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin duk wanda aka mishi invitation ana ba shi shaidan an yarda shi masoyin manzon Allah. To kuma sun mana wannan shaida, to Allah saka musu da alkhairi. Wannan shi ne godiyar da muke, kuma muna ba da haƙuri na jinkiri da muka yi saboda abin da ya faru na gosulo ya ba mu damar rashin zuwa da wuri, saboda haka a mana afuwa. Na, to kuma kamar yadda na faɗa cewa wannan taro duka an taru ne ba don kowa ba ko ba don komai ba sai don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don shi Allah ya yi duniya, kuma don shi Allah ya yi lahira, kuma don shi Allah ya aljanna, kuma don shi Allah ya yi wuta, kuma don shi Allah subhanahu wa ta'ala ya sama, kuma don shi Allah ya ƙasa. Komai Allah ya yi don manzon Allah. Allah ya share manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hanya, kuma ya aiko manzanni su ma su ƙara share mishi hanya. Domin shi ne fiyayyen halittar Allah subhanahu wa ta'ala. Domin Allah subhanahu wa ta'ala rafa'ahu wa nabbalahu wa jallalahu ala sa'iril anbiya'i wal mursalin. Manzon Allah ne Allah ya ɗaukaka ya falalanta shi ya girmama shi akan dukkanin annabawa da manzanni. Wanda abin da zai sa fahimci haka abu ne mai sauƙi. Bambancin manzon Allah da sauran annabawa abu ne mai yawa. Akwai inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu ga Allah ya wannan annabin kaza, na manzon Allah shi ya fi na shi. A yanzu abubuwan da Allah ya manzon Allah, na manzon Allah yana fin na annabawa, na sauran annabawa, saboda shi na daban. Ko a faɗin sunaye da Allah subhanahu wa ta'ala ya cikin Alƙur'ani, Allah ya bambanta faɗin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma faɗin sauran sunayen annabawa. Domin duk mutumin da yake da matsayi, idan mutum faƙihi ne, wato mai ilimin fiƙihu, to idan aka kira shi da ya faƙih, ya kai mai ilimin fiƙihu, ba zai ji daɗi ba kamar a ce mishi ya ayyuhal faqih. To wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya bambanta tsakanin manzon Allah da sauran annabawa. Su sauran annabawa sai Allah ya ce ya wani, amma manzon Allah sai Allah ya ce ya ayyuha. Allah ya bambanta shi da shi da sauran annabawa. Kuma su sauran annabawa Allah ya faɗi zallan sunansu a cikin Alƙur'ani, wanda na manzon Allah su uku aka faɗa. Ku duba annabi Adam, ba shi ne na farko ba, amma Allah ya faɗi sunan shi cikin Alƙur'ani mai girma. Ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Sai Allah ya ce ya Adam. Annabi Musa Allah ya faɗi sunan shi a cikin Alƙur'ani mai girma. Ya Musa.
Ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma atituka wa kun min ash-shakirin. Sai Allah ya faɗa zallan sunan nashi Musa. Annabi Nuhu mai Allah ce, ya Nuhu bi salamin minna wa barakatin alaika wa ala umamin mimman ma'ak. Allah ya faɗa sunan shi da Nuhu. Annabi Ibrahim ya Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa sunan shi a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce ya Ibrahim a'rid an haza ala lisani qaumi. Mu dubi Annabi Zakariya, ya Allah ya faɗa sunan shi, ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulam ismuhu Yahya. To Annabi ya shi mai Allah ya faɗa sunan shi cikin Alƙur'ani, ya Yahya khuzil kitaba bi quwwa. Annabi Isa ya Allah ya faɗa sunan shi, ya Isa ibn Maryam uzkur ni'mati alayka wa ala walidatika iz ayyatuka bi ruhil qudus. Kaga wannan annabo Allah ya faɗi zallan sunan nasu cikin Alƙur'ani. Amma manzon Allah fa, amma manzon Allah fa, Allah subhanahu wa ta'ala ne yake cewa Alƙur'ani, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu. Kuma duk wanda ya ji wannan ya san da manzon Allah yake, ba da Annabi Musa ba, da Annabi Ibrahim ba. Allah subhanahu wa ta'ala ne yake cin manzon Allah taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha. Manzon Allah ne Allah yake ce mishi yasin wal qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Sai Allah ya faɗe shi da yasin. Shine Allah yake ce mishi subhanallazi asra bi abdihi, da bawan shi. Ka gane manzon Allah shi ne daban ne. Amma wai kan mutum ya ja ka ce to kenan Allah bai faɗa sunan manzon Allah da Muhammad a cikin Alƙur'ani ba kenan. Adadin yadda Allah ya faɗa sunan manzon Allah a matsayin Muhammadu huɗu ne kaɗai. Kuma shi ma Allah ya faɗa haka ne saboda waɗanda ba musulmai ba. Yanzu ba Allah ya ce ya
Ayyuhal muzammil ba. To ina yanda cikin kafirai ya ce a ai da ɗan shi ake, ai shi ma zai ɗan shi yana ce mishi zammilni zammilni, sai ka hujja da wannan ya ce ɗan shi. Allah ya ce to tun da kafirai za su iya kafa hujja ko da su ne Allah yana haka, su ba za su gane Allah yana kan manzon Allah ba ne. Allah ya ce to tsaya faɗi sunan manzon Allah da Muhammad. Allah ya faɗi sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Muhammad sallallahu alaihi wasallam a guraren huɗu a cikin Alƙur'ani. Da farko Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa ainihi bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa cikin Alƙur'ani mai girma Muhammadun Rasulullah. Sauran biyun shi ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. To saboda haka Allah ya faɗi sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani da bambanci da wasu annabawa. Wanda kuma sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunan shi Muhammadu, suna ne tsarkakakke wanda kafin manzon Allah ba a sami mai sunan nan ba. Sai ba manzon Allah haka kuma ana son ra'ayi ko Muhammadu. Saboda me yasa? Allah ya san ra'ayin da kafin suke yi. Ya ce to tsaya sa manzon Allah Muhammadu, ba wanda yake da sunan Muhammadu. Domin wannan suna Muhammadu daga sunan Allah Allah ya tsago shi ba manzon Allah. Yasa abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a waƙar da ya taɓa manzon
Allah وشق له من اسمه ليجله وذو العرش محمود وهذا محمد. Yace ai shi Allah waye shi Mahmudu ne, annabi kuma fa shine Muhammadu. Sai Allah ya tsago sunan shi da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda shi Muhammadun to manzon Allah ya zama Muhammadu. To kuma ba wanda ke da wannan suna a lokacin sai manzon Allah. Wanda kuma wannan suna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda yana nan a dawwame, ba zai taɓa shawuwa ba. Wani wanda yana mashare shi zai rukuni.
Zai doubling ɗin shi. Now, akwai lokacin da wani bai Yahudi yana karanta littattafansu na Yahudawa, sai ga sunan manzon Allah Muhammadu ɗaya, sai ya yage. Shi bai san sunan doubling nake ban, an cire ɗaya to zai nunku. Allah dai ba zai kale ba ba wannan Muhammadin ba. Ba inda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kai ka cire. Gobe ya zo ya ga 10, ya yage. Jibi ya zo ya ga 30. Kai, wannan abin to a zai cika littafin. Ya ce na yage, na yage, na zo ya ƙara yawa, na zo ya ƙara yawa. Daga 1, 5, 10, 15. Ya ce tsaya ka, wannan ba zai sha ruwa. In dai sunan wannan mutumin ne Muhammadu, ba zai taɓa sha ruwa ba. Ya kulle littafin ya ajiye. Ya ce ba wanda Allah ya mishi haka duk karatun da ya na littattafansu, ba wanda sunan shi aka cire aka ƙara gani shi, sai in dai da gaske wannan mutumin annabin Allah ne. Ce to zai je musulunta wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda sanadiyan abun da ya gani. Wannan bai hude ɗau hanya zai je garin Madina. Yana zuwa garin Madina ya ga duka sahabbai sun yi rauni, sun yi sanyi. Ya da wanda cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce mishi, na ga kayi siffa da sabon manzon Allah na kusa da shi. Ce ƙwarai haka ne. Ce to na zo in musulunta gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan sahabi ya fashe da kuka. Shi wannan mai hude bai san me ya faru ba, kuma bai san me ke faruwa ba. Amma sai wannan sabon ya daure, ya sa ƙarfin imani, ya ce to zo, saboda kar a ce mishi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati. Domin a lokacin sahabbai sun yi sanyi ne lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati. Amma aka ce mishi ai manzon Allah ya wafati, to ai bai shiga musulunci ba, zai ga cewa to ai shikenan ma ba mu addinin to kenan. Aka ce to dai ya je ya ga wani mutum a tsakiyar sahabbai sun kewaye shi. Yana zuwa ya zo yana zuƙan na ya ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, na zo in musulunta. Duka sahabbai ya zo ya ɗauka ko ya fashe da kuka. Me ke faruwa? Bai san wanda ya tsaya a gaban shi Sayyidina Ali ba ne, shi ya tunanin manzan Allah ne. Da ya zo na Sayyidina Ali sai da ya bashi musulunci, ya ce mishi to ni ba ne manzan Allah ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati ba daɗewa, kai kuma Allah yana haska zuciyanka. To mun sai ji da ma a ce ya zo da wuri da ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma ƙarshe ya ce akwai wani abu na manzon Allah da za a iya ba shi tun da shi bai ga manzon Allah ba. Sayyidina Ali karamallahu wajhahu ya ce a aika wurin sai ya ci na Fatima ta ba ta wani abu na manzon Allah a ba wannan mutumin. Aka aika, aka nema kuma ta ba da. Da aka ba wannan mutumin ya shinshina, ya ji wani kamshin da bai taɓa ji ba a rayuwar shi kaf. Ya ce Allah, in dai ka ansa musulunci na, to Allah ka kashe ni a take ana. Kuma a ƙarshe wannan mutumin ya yi wafati a nan gurin. Kaga me sanadiyar musuluntan shi? Sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammadu. Da gane cewa wannan suna da'iman abadan yana nan, ba ranar gogewar shi. Shine sanadiyar musuluntan shi. Kuma idan mun duba dukkanin sauran annabawa, akwai annabawan da jama'ar su suke tuhumar su, su ce musu su kaza ne, ai kuma kaza ne. Wa yake tare musu faɗa? Su suke tare mu kansu faɗa. Akwai annabawan da da yawa idan mutanen su suka tone su da faɗa, za su tare mu kansu faɗa, ba sa wai jiran Allah ya tare musu faɗa. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa shi ne wanda ko jama'an shi sun tone shi da faɗa, to shi Allah ne ke rama mishi, ba shi ke rama ma kanshi ba. Mu duba annabawan Allah.
Na farko mu dubi annabi Hudu. Jama'a suka ce mishi inna lanaraka fi safahatin wa inna nazunuka. Wai suke ce ma annabin Allah muna tunanin kai wawa ne, kai ba ma kai nan ba kana ce mana. To zai ji gani Allah ya tare mishi faɗa? A'a, sai ya tare ma kanshi ya ce ya qawmi laysa bi safahatu walakinni rasulun min rabbil alamin.
Ce a ni ba wawa ba ne, ni dai manzo ne daga Allah. Kaga ya tare wa kai faɗa. Saboda in bai tare wa kanshi mutuwa zai tare shi. Babu. Annabi Musa, me ya faru tsakanin shi da shi da Fir'auna? Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana wala qad atayna Musa tis'a ayatin bayyinat fas'al bani Isra'ila iz ja'ahum fa qala lahu fir'aun inni la'azunnuka ya Musa mashura. Cewa kai to Musa ina tunanin kai ne sihiri. Annabi Musa ya ce eh qala lahu fir'aun inni la'azunnuka ya Musa mashura. قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مسحورا. Ce na ji ka ce ni mai sihiri ne, to kai kuma na yadda cewa ba ka da gaskiya. Kana ganin wannan kasan gaskiya ne ko kin ji. Ka ga rama mu kai faɗa da aka ce mishi shi mai sihiri ne, ya ce Fir'auna to kai ko ba mai jin gaskiya ba don wannan ne gaskiya. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da kafirai suka tuhu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa wai ai shi manzo ne wa iyaz billah, Allah sai ta yi mishi faɗa sai ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. To ya manzon Allah, kai ba kamar yadda suke faɗa ba. Har Allah ya tare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa. Da suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa manzon Allah yantiqu anil hawa wa iyaz billah. To manzon Allah yana faɗin son zuciya ne. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzo na annabin Allah ba yantiqu anil hawa, baya faɗan sirri. Me yake yi? Wahayi Allah yake mishi sai ya faɗa wa jama'a. Allah ya tare mishi faɗa. Suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sha'ir, mawaƙi ne kawai. Mai Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi. Sai Allah ya tare mishi faɗa. Ba manzon Allah ya tare wa kai faɗa ba. Ka bambancin manzon Allah da sunan annabawa. A faɗan suna Allah sai fifita faɗan na manzon Allah. Sauran annabawa su za su tare wa kansu faɗa da kansu, amma shi manzon Allah Allah subhanahu wa ta'ala ke tare mishi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne kai Allah ya ba wannan tsakanin annabawa. Kuma idan mun ma duba irin mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma irin mu'jizozin sauran annabawa, to na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta sha bamban da na sauran annabawa. Tashi ta fi na sauran annabawa. Akwai mu'jizozin da Allah subhanahu wata'ala dan ya ba wani annabi, to in ya tashi sai ya ninka wa manzon Allah shi. Akwai kuma mu'jizozin da Allah yake ba wasu annabawa, Allah in ya ga manzon Allah kaɗan sai ma ya ba manzon Allah. Mu'jiza ce fa na annabi sai Allah kuma ba mu al'umma manzon Allah ba mu manzon Allah. To nan ta manzon Allah. Annabi Musa mai Allah subhanahu wa ta'ala ce mishi wa qul nadrib bi asaka al-hajara wa fanfajarat min husnata asharata ayna. Allah ya ce wa Annabi Musa ɗauka sandan nan naka ka daki dutse, kuma yadda ka sai gashi ya fashe gurin bullowar ruwa ya fito kwawa 12. Kaga wannan mu'jiza ne babbar Allah subhanahu wa ta'ala ba Annabi Musa, wanda kafin shi ba wanda Allah ba wannan sai shi. Amma manzon Allah fa, shi manzon Allah ba ma ya dutse ba, manzon Allah ya tsinsa ne suke fitar da ruwa. To wai wannan ba a san shi ba, a ce ruwa ya fito da yatsu, ai wannan ba al'adiyan ba ne, ba taɓa ganin wannan ba. Amma da ruwa ya fito a dutse wani sabon abu ne? A dama ai dutse akwai wanda ke fitar da ruwa. To amma na manzon Allah ba ya taɓa yin haka ba, wanda ya taɓa yi ko ba wanda zai taɓa yi sai shi. Kaga bambancin manzon Allah. Annabi Suleiman shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ba shi. Allah ya sahara mishi iska, yana aiki da iska. To kaga mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah ya ba mu jiki. Nan da sakanni mintuna kaɗan mutum ya isa inda yake so ya isa. Kaga wannan sai Allah ya ba al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda su a wancan lokacin wannan babban abu. Mu duba Annabi Ibrahim, wani mu'jiza Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi daga cikin mu'jizozin shi. Allah ya ce kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wuta aka sa shi, amma Allah ya ce wuta zama sanyi ga.
Annabi Ibrahim, ki zama sanyi amma kuma mai aminci mai cutarwa ba. Kuma wannan mu'jiza Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ma al'ummar manzon Allah shi. Domin a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda haka ya faru da shi. Kuma in ce haka ya faru da ita domin ta mace ce. Wanda ta faɗa wuta kuma wutan bai ci ta ba, ita ma ya zama salaman wa bardan alaiha. Ita ce Farisa. Farisa masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda soyayyanta da manzon Allah ya jawo mata haka. Wanda su ita gaskiya dangin su ba musulmi ba ne, ita ce musulma a cikin dangin su. Ta musulunta amma tana ƙale jikinta a buɗe. Aka ce mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a dinga kulle. To ko mai za ta samu, duk sunan da za ta samu, haka za ta kulle jikinta, ana ganin ta ne a matsayin mahaukaciya. Da tana ganin ta bi abin da manzon Allah ya ce ta dinga kulle jiki, su kuma suna ganin ta yan uwanta matsayin mahaukaciya, saboda su ba su san waye manzon Allah. Ba su san yadda take jin manzon Allah a zuciyarta ba. Sai suka ce a wannan yarinyar fa Farisa abin da take so ta nuna mana tana son Muhammadu, tana son wani annabi. Mun ga shi ba musulmai ba. To haka ba zai yi a gidan mu. Sai suka ce abin da za su gwada ta su gani in soyayyanta da manzon Allah ta gaske ne za su gwada. Suka haƙa rami mai zurfi suka balbala wuta. Sai suka ce Farisa taho. Su ni ba zan je ko ina ba. Ka ce to dan Muhammadu ki taho, dan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce to ta je. Ta ga wuta ta ce to faɗa, ta ce kai, ta ce dan Muhammadu. Kafin su gama magana ta auka. Ta ce kai, to ai ki wasa muke yi. Na tuntuni ma ta faɗa tun kafin ma su yi haka. Sai yanzu ya za a yi a cikin wuta. Su daga wasa ta ɗauka da gaske. Har waye solution? Mun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda ai dan shi aka ce ta faɗa. Suka tashi suka je gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ya manzon Allah, ka dai san Farisa masoyiyarka ce. Duk abin da aka ce masa ta yi dan kai tana yi, Allah ce tana son. Suka ce to ko mun ce ne kaza kaza, ko mun ce ta zo tana zuwa ko ta faɗo ta. Allah ce a'a. Kun dai ce ta faɗa. Kuma da ta ƙi sai kuka ce mata dan ta faɗa. To ƙila ban san yadda ka sani ba, amma dai haka ya faru. Kuma ta faɗa yanzu ba mu san halin da yake ciki ba. Manzon Allah ya ce duk wannan ba abun damuwa ba ne. Manzon Allah aika Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu cewa ya je ya ciro Farisa. To su suna ta tsoro ka a ciro ta ta je ta ƙone, su ga ta yi butu-butu ko ta yi ƙura-ƙura. Amma Sayyidina Ali yana sa hannun shi sai ga shi ɗago Farisa tana nan ba abin da ya faru da ita. Ta ma fi jin daɗin ta cikin wannan wurin. Suka ga ba abin da ya faru da ita ko cuta ɗaya. Kaga ita ma Allah ba ta wannan. Saboda soyayya ta da manzon Allah. Ta wani Allah mata bardan wa salaman ala Farisa ita kuma. Sai wutar ta yi sanyi ta zama aminci bai mata komai. Saboda soyayya ta da manzon Allah. Ka wannan mu'jiza ce ta Annabi Ibrahim, Allah ya rushe haka. To kuma Allah ya wa Farisa. Kaga ko a mu'jizoji na manzon Allah ya bambanta da kan kuma sauran annabawa. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ba manzon Allah ma ba kowane. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne na daban annaban Allah. Kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne fa za a yi abu ba a gaban shi ba, ba a garin shi ba, ba a gidan shi ba, amma ya ba da labarin akan abu. Allah ya sanar da shi. Akwai wata mata da take son ƙure manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ta ga duk abin da aka ce manzon Allah ya yana. To ya taɓa manzon Allah. Ta zo na ta ƙirƙiri yare, ƙirƙiran yare ta yi musamman ko don ta kunyata manzon Allah. Ta gama wahalar da kanta da ita da ‘ya'yanta tana koya musu yarenta don ta ƙure manzon Allah. Duk ta gama ta je gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce wa manzon Allah man da yau. Tana tare manzon Allah zai shiru yana kallon ta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata Hassan wasan. Kai, to haka. Ta ce man da yau.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ashko ora yau. Ta ce to. Mata ƙulu min da mashin ɗashe wa katar da nashan.
Allahu
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata annashau mislun nashan. A take a nan ta zuwa ta ce ashhadu annaka rasulullah. Ta yarda manzon Allah annabin Allah. Wanda abin da wannan mata ta zo gurin manzon Allah ta ce shi ne waye annabin annaban da ga manzon Allah tsakiya ga sabai sun kewaye shi. Ta fi sani ko dai ta ce ne ta gane manzon Allah ya ji kunya cikin sabon shi. Sai manzon Allah ya ce mata a san wasan ga nan yaren nata ta gama kirkira da ita da ƴaƴanta kaɗai, amma manzon Allah ya bata amsa da yarenta. Ka san abin da ke da wahala a yare a tambaye ka fatawa da yaren kuma ka wani amsa. Ta tambayi manzon Allah fatawa da wannan yaren. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ba ta amsa. Kaga wannan me za ta yi? Sallama wa kawai. In ta sallama. Kaga annabawan Allah wa Allah ba wannan ba manzon Allah ba. Shi kada Allah ba wannan. Ba a gaban shi ba. Amma aka zo kuma ya ba ta labari. Allah ya sanar da shi cewa suna nan tun kafin ma su yi tunanin su ƙirƙira. Allah ya faɗa mishi za ta ƙirƙira kuma za ta yi kaza kuma za ta zo wanka duka. Allah ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari. To ko da Allah ya ƙara mana soyayya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya ƙara mana kusanci da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka hana mu komai ka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala muna fatan ka sanya mu da waɗanda za mu shiga aljanna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu ma mu nutse mu fana'i a son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don yadda Maulana Sahibul Faidati a shi Ibrahim ya sai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin fana'in da ya yi ya sa ya samu abin da ya samu. Irin yadda ya nutse a son manzon Allah komai aka ce mishi manzon Allah to an gama da shi. Shi yasa kuma shi ma ta abin da ya roƙi Allah to shi ma kai Allah ya ke mishi. Saboda ya ƙare ya ba da rayuwar shi wurin hidiman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma hidiman addinin Allah subhanahu wa ta'ala wanda Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ma sai mu koyi da su. Mu duba irin yadda Maulana Shehu Ibrahim ya saki kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa fa hu sifatu shabbihtuhu bismi fa'il. Malamai suka ce Maulana Shehu Ibrahim ya ce fa hu sifatu shabbihtuhu bismi fa'il. To me ma'anan wannan haka? Wani ma'arufa ne wanda Maulana Sahibul Faidati a Shehu Ibrahim ya sassa a wannan ma'ana. Mun dai san anawa mai ismin fa'il yake nufi, to amma a nan me take nufi? Kaga wannan na nuna mana irin fana'i da ƙarewa a son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma yana ƙara mana nasiha duk da haka mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma mu nemi ilimi. Mu dage wurin neman ilimi. Domin duk mutumin da ya dage ya nemi ilimi to zai samu abin da yake so ya samu a rayuwarsa. Amma kuma a haɗa da biyayya iyaye. A kuma haɗa da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. In dai mutum ya tara wa'annan, tara soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ilimi, biyayya da iyaye, tsoron Allah, to mutum ya gama. Duk abin da kake so ka cimma a rayuwarka za ka cimma shi. Da kuma dai kowa ya san muhimmancin ilimi. Ilimi abu ne mai matuƙar muhimmanci. In ka san shi, to ka gama insha Allah. Sannan ka so manzon Allah. Sai ka ma iyaye biyayya, ta nan ne za su sa maka albarka. Wani iyaye suka sa maka albarka, to kuma ka gama. Ba abin da za a maka. To ma mu zo masu biyayya ga iyaye. Ko ya iyayen mu suke, ko da sun tsufa ne ba sa iya tashi, suna zaune sai dai a ɗaga su, a ja su, a kai su, ko yaya ne ka musu biyayya. Kai ko ba ma addinin kaɗai da su ba, ko su ba su da addini ne ka musu biyayya. Allah subhanahu wa ta'ala shi ke nuna mana haka cikin Alƙur'ani mai girma. Allah ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma.
Duk da tsufansu Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibar. Ma'ana a nan shine ko da fa iyayen naka sun tsufa, kar ka ga tun da ka ta musu hidima har sun tsufa ka tabbatar ka sauke nauyin ka, duk da haka ba ka sauke ba. Duk da sun tsufa ka ci gaba da musu hidima. Ko ba masu biyu ba ne, ɗaya ne ya tsufa, ɗaya yana nan tun ka ci gaba da musu hidima har ka samu albarkacin su. Allah ne yake cewa wasu na insana biwalidayhi ihsana, kyautatawa. To kawai kenan ba dole ma sai suna musulmai ba, ko ba musulmai ba ne da ya kamata ka musu, ka kyautata musu. Iyaka dai in suka umarce ka da abin da ya saɓa wa Allah da manzon Allah, sai ka kauce ka ce a'a, wannan bai yi daidai da abin da yake a cikin wannan ya kawo da shi. Amma in dai ba saɓon Allah ba, to duk abin da suka ce kai kai, ko ba addini ku ɗaya ba. Wannan shi ne zai sa ka samu albarka. Kuma idan mutum ya samu albarka, to ya gama da komai a rayuwa. Kai ba ma iya albarka wurin iyaye ba, gurin malamai ana samun albarka. Ai ba iya ilimi ake tarawa ba, ana son a samu ilimi a samu albarka. Akwai wanda su ilimin kawai suke mai da hankali a kai, akwai kuma wanda suke mai da hankali akan ilimin da albarka. To duk wanda ya haɗa, to shi ne sai ga Allah ya ci mishi burin shi. Ɗaya daga cikin kakannin ina ba mu labarin cewa akwai wasu yara biyu da aka aika su su je su yi karatu. Ɗaya yana da kaifin ƙwaƙwalwa, ɗaya kuma dai gaskiya bai da ƙoƙari sosai. To idan an tashi za a yi karatu iya karatu, wancan ana yin shi karatu zai ɗauke, wannan kuma ana yi sai da ƙyar da ƙyar kafin ma ya fahimci abin da ake yi. To amma idan malam zai ce a je gona, sai dai a nemi wancan ya ɓace. Shi kuma wannan mara ƙoƙarin shi ne a gaba-gaba, kaga yana neman albarka kenan. Malam ko zai ce wani abu zai ma zai je, kuma sai ya cika tun kafin a ce zai je ya samu ya kwashe saboda neman albarka. To wancan ya haddace Alƙur'ani mai kwanya, shi kuma wannan bai haddace. To za a koma sai malam ya ce wannan wanda ya nema karatu da albarka, to Allah ya albarka. Shi kuma wancan malam ya ce a sauka lafiya. Kaga wannan shi ya tafi da bakin malami shi Allah ya mishi albarka. Kuma aka koma garin wancan duk alƙur'anin nashi ba amfani ba wanda ya tsaya da shi. Shi kuma wannan ɗan a haka mutane suka yi ta kambama shi. Yana a'a ni kuma da ilimi suna a'a. Ai su shi suke gani a duniya. Ka gane ma albarka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Ita albarka neman ta ake, kuma an nema za a samu da yardar Allah. After that, I would like to admonish you to fear Allah. Fearness of Allah. So before that, we have to know the meaning of taqwa. What is taqwa? So firstly, taqwa is devoting oneself to Allah subhanahu wa ta'ala and to be conscious of the existence of Allah in His activities. So therefore, you abide by the rules of Allah and abstain from disobeying Him. And always seek for Allah's trust. This is what you're supposed to do. And nowadays, we are extremely in need of taqwa. And when we into consideration of where taqwa appears in the Holy Quran or Hadith, you will get that it is the cause of every good thing in this life. That is why Allah subhanahu wa ta'ala always enjoined us to fear Him in Holy Quran, where He said, Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha. That, Ya ayyuhan nas, O mankind, fear your Lord who created you from one soul and created from it its mate. So therefore you have to fear that God that do this. So Allah subhanahu wa ta'ala here commands his creators to fear him, and he also reminds us that his ability from creating all of us from one soul, and that is Adam. Peace be unto him. One day, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and the Jibril asked Prophet, what is Ihsan? Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, Al-Ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. That Al-Ihsan is to worship Allah subhanahu wa ta'ala as if you can see him. If you can't see him, he sees you. Worship Allah like that. As you can see, even if you cannot see him, he can see. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said to one child, Gulam, that Ya Gulam, inni u'allimuka kalimat. O you this small child, I shall teach you some more. Ihfazullah yahfazka. Be mindful of Allah, and Allah subhanahu wa ta'ala will protect you. Ihfazullah tajidhu amamaka. Be mindful of Allah and you will get him before you. Ihfazullah yahfazka, ihfazullah tajidhu tijahaka. Wa idza sa'alta fas'alillah. If you seek, seek Allah subhanahu. If you want to ask something, ask Allah. Do not go to someone asking for something. Wa idza sta'anta fasta'in billah. And if you seek for help, seek Allah's help, not from people. Go and pray. If you seek help from Allah subhanahu wa ta'ala, and you get it. وَأَعْلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ لَوْ اجْتَمَعُوا عَلَىٰ أَنْ يَنفَعُوكَ بِشَيْءٍ لَنْ يَنفَعُوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ لَكَ. I know that if the Ummah were to gather together to benefit you, they cannot benefit you except with what Allah subhanahu wa ta'ala has prescribed it for you. وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لن يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. That if the Ummah were to gather together to harm you, they cannot harm you except with what Allah subhanahu wa ta'ala has prescribed it against you. That is just what can happen to you. So here, this hadith is shown on us to need and seek trust from Allah subhanahu wa ta'ala. And what people do not understand is that if you go to someone seeking for something from Allah subhanahu wa ta'ala, then Allah subhanahu wa ta'ala will leave you with your ability. Since you have someone to go to, him, then he will allow you. Go to anyone you want. And if you pray, I will not accept it. But if you know that I'm the one that can do, then I will do. Allah subhanahu wa ta'ala is saying in Surah Al Imran that Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. So it is narrated that in the book of Imam Qurtubi by Bukhari that under this verse, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, what is the meaning of Haqqa Tuqatih? The meaning of Haqqa Tuqatih. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said the meaning of Haqqa Tuqatih is to obey Allah subhanahu wa ta'ala and do not disobey him. To remember Allah subhanahu wa ta'ala and do not forget him. If you remind him always, then do not forget him. So people, they can remind Allah now, and sometimes they forget him. So thinking of Allah and do not forget him. And thank Allah subhanahu wa ta'ala. Be thanking him always. Anything we get from Allah, Alhamdulillah. Thank Allah. Then Allah will add it more for you. This is the meaning of Haqqa Tuqatih. And as how Ibn Abbas said, that when Prophet say Haqqa Tuqatihi, do not disobey Allah, even with the blink of eyes. Do not disobey, even with the blink of eyes. So companions said, Ya Rasulullah, so how this can be? He said, do not disobey Allah, even with the blink of eyes. Can? It is something difficult to them. Then Allah subhanahu wa ta'ala revealed another verse that فَاتَقُوا اللَّهَ مَا اسْتَطَعْتُمْ وَاسْمَعُوا وَأَطِيعُوا. Obey Allah as much as you can.
Listen and obey. So therefore, you can do as much as you can. Then scholar said this verse has cleaned that verse now. But listen and obey Allah said, even with this verse, wasma'u wa ati'u. وأنفقوا خيرا لأنفسكم. So we supposed to obey Allah subhanahu wa ta'ala in any time we get ourselves and in any time. And after that, I would like to call the attention of parents, brothers and sisters in Islam over what people are neglecting with today, which is seeking knowledge. Many people are neglecting with it, especially here in Nigeria, where you will find a small boy that is supposed to be at school at his age, but we see him roaming on the street or taking load in the market. His parents do not even cater for his needs. They neither educate him nor feed him. So why? Because they do not take education as something important in this life. They just leave him roaming on the street. And though that is the problem of government, but parents have their own responsibilities on their children. Allah subhanahu wa ta'ala, which the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is one that said in hadith that kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Each of you is a shepherd, and each of you shall be answerable for his stewardship. But there are some parents that do not ignore their own responsibilities. Take their children to school. You will see students sent to school but refuse and go somewhere else. So you have to know that your parents have done their own part. What remains is yours. Go to school and make sure you learn the world, the good moral. Because if you have the intention and the zeal of learning, then Allah subhanahu wa ta'ala will help you get what you want. Because you have the zeal of it. Allah subhanahu wa ta'ala said what? وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. As for those who strive hard for us, what will we do? لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Then, of course, we will guide them to our path, since they strive hard for us. So we supposed to strive hard and learn knowledge as much as you can. And you can acquire knowledge when you endure sickness, hunger, and lack of sleeping and hard work if you want to get knowledge. There are some people that will say, I'm tired, I cannot go to school. No. Endure what? Sickness, lack of sleeping, hard work. Then you can get knowledge. Sheikh Saibu Ta'lim is saying, ألا لا تنال العلم إلا بستة سأنبيك عن مجموعها ببيان ذكاء وحرص واصطبار وفرقة وإرشاد أستاذ وطول زمان. Don mutum ya samu waɗannan abubuwa, ya zama ya sa ƙoƙari, ya sa fahimta, kuma yana da interest na karatun a zuciyar shi, kuma yana da guziri na abin da zai ci wanda zai sa ya rayu. To insha Allah kuma kana bin karatun da ake maka, za ka samu abin da kake so ka samu. Abu ne mai sauƙi in dai ka jure. Amma in mutum ya ce ba zai iya juriya ba, to ba zai iya kawai inda yake so ya kai ba. To kaga duk waɗanda ka lura sun zama wasu abu a rayuwa, ka duba cewa baya sun sha wahala, sun daure, to sai yanzu Allah ya ba su abin da suke so su samu. Don mu duba, abu ne mai sauƙi, inda za ka duba za ka gane haka. To akhiran بمناسبة اختتام هذه المحاضرة يجدر بي أن أختمه بنصيحة تنفعني وتنفع الإخوة. يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. إخوة الإسلام، اعتبروا هذه الآية قد حددت لنا مصادر التشريع الإسلام التي تستقي في النهاية إلى مصدر واحد، وهو الوحي الإلهي المنزل من الله سبحانه وتعالى. ثانيا السنة، أي الحديث النبوي الشريفة الصحيحة المبينة لما جاء من عند الله سبحانه وتعالى، والعمل بها محقق لطاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وثالثا الاجتماع الجماعي، والاجتماع الجماعي يجب طاعته أيضا. يوجد الاجتماع الجماعي للعلماء ولأهل السياسة ولأهل التجارة أيضا، وعليك بطاعته. ويوجد اتحاد الجماعي للجنود أيضا الذين سيقولون عليك بطاعته، قالوا كذا، هذا قاعدة من هذا الطريق إلى هذا الطريق، لا تفعل هذا، تفعل كما قالوا. ومن الاجتهاد أيضا الذي قالوا عليك بطاعته. وأخيرا نصيحتي هو أن نلزم بمصادر التشريع الإسلام مهما فسد الدهر، مهما فسد الزمن، لأننا أحيانا نشتم الدهر ونشتم الزمن، نقول الزمن جاء بهذا، والله هذا الزمن هو باطل كذا وكذا. لا، ما بطل الزمن، بل أناس الذي في الزمن هم الذين بطلوا، نحن الذي فسدنا وفسد الدهر، وإن صلحنا فسيصلح الدهر. يقول صاحب شيخ إمام الشافعي في كتابه: نذم زماننا والعيب فينا وما لزماننا عيب سوانا. أننا نشتم زماننا والعيب فينا، إن تركنا العيب فتخلى الدهر عن هذا، ولكننا لنا الذنب ونحن نذم الدهر. ما الذي يجب علينا؟ أن نذم أنفسنا، وليس الذنب يأكل لحم ذئب، الذنب لا يذهب ويأكل لحم ذئب، بل الذنب سيأكل لحم بعضنا بعض. وأخيرا علينا أن نترك شتم أي فرقة، أن نتحد. إذا لي ألا يشتم طريقي، طريقي ألا يشتم إزاري، أو شيئي أن يشتم طريقي، أو أن يفضل صاحب مذهبتي مالكية على شافعية أو شافعية على حنبلية. علينا الاتحاد. يقول الله سبحانه وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Saboda haka mu dage da haɗa kawunanmu, mu daina zagin junanmu. Kaɗan ɗariƙa ya zagi ɗan izala, kaɗan izala ya zagi ɗan ɗariƙa, kaɗan shi'a ya zagi ɗan wa'annan. Ko mu haɗa kawunanmu, abin da ya haɗa mu shine addinin musulunci. To ta kalma, ta kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shine abin da ya haɗa mu, kuma da shi za mu lura ba da bambance-bambancen fahimtar ba. Mutum zai je da fahimtar shi, ka je da fahimtar ka, amma dai yawan ba faɗa. Shi kenan an zauna lafiya. A samu haɗin kai ba haɗin baki ba. Domin akan samu haɗin baki babu haɗin kai. To an samu haɗin baki babu haɗin kai, wata rana abu zai ruguje. Za a iya samun lokacin da za ka ga ɗan izala su haɗa kai da ɗan shi'a a zage wasu 'yan fahimta. Ana gama wannan shi kenan kuma ba ya haɗu a wani lokacin ba, haɗa kai ne a fahimci juna. Malaman wannan fahimtar su fahimtar da malaman wannan fahimtar hikimar su ne haka. Sai ga wataƙila ta sanadiyar haka su gane abin da wa'annan suke yi ashe gaskiya ne, su ma su yi koyi da shi. Wannan kuma da na yi magana akan neman karatu yana da matuƙar muhimmanci. Wannan malam ya faɗa min cewa mutane sun tambayi cewa a baya maganar karatu a can akwai wata makaranta ne. To dai a ƙarƙashin foundation, ƙarƙashin wannan zawiya akwai wani foundation da aka buɗe wanda Yana mai taimako na marasa iko da kuma marayu wurin neman ilimi, kuma ana sauwaƙe abubuwan neman karatun. Kuma duk wanda ke neman ƙarin bayani sai ya tuntuɓi Malam Sayyidi Habibu da kuma Malam Khalifa a game da maganar wannan foundation ɗin. Saboda haka muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya zaunar da wannan gari lafiya, ya zaunar da wannan anguwa lafiya, ya zaunar da wannan layi lafiya, da fan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka cika zuciyarmu da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka hana mu komai ka ba mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haɗa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aljanna alfarman sayyidus sadat. Masu noma kuma Allah ka sa albarka a gun nomansu. Allah ka sa a cikin kayan noma lafiya alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا صراط بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.